Shine a halin yanzu, a yau, ba ni da niyyar tsayawa takarar zaɓen gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin kowace jam'iyya.
Amma me yasa ka ɗauki wannan mataki?
Na ɗauki wannan mataki ne saboda ni bayan na tsaya takarar zaɓe a 2023 ban samu ba na gwamna. Kuma an kafa gwamnati tarayya da jiha. To, na tsaya na duba yanayin abubuwa ɗin, na ga muhimmanci na shine na ƙaunaci al'umma kuma na bawa waɗanda suke son takara shawarwari na kyau. Mu ƙoƙari mu canja al'amura. Idan ka kula, tun da shekaru gurin 2 ɗinnan da ake wannan gwamnatin, ni abin da na mai da hankali a kai, ina rubuce-rubuce, ina bawa gwamnatoci shawara akan abin da ya kamata su yi su taimaka wa jama'a. Ina kuma rubutu in bawa matasa shawara akan matsalolin da suke cikin ba ma ƙasa ba, har duniya gaba ɗaya.
To amma Malam Inuwa Waya, kamar yadda ka ce kana rubutu ka ba gwamnatoci daga matakin ƙasa, jiha da matasan mu shawara domin sanin inda aka dosa ko kuma magance wasu matsaloli da suke damun mu. Wannan a rubuce kake badawa. Ina ga kuma an ce yau Malam Inuwa Waya ya samu tikiti a jam'iyyar da yake ciki ta takarar gwamna kuma ya zama gwamna. A nan ba aiki za ka yi aikace ba, ka magance waɗancan matsaloli da kake ganin suna damun Kanawa da matasa, maimakon a ce ka koma gefe ka zama mai bada shawara?
To, na farko dai ina so na shaida maka akwai waɗanda da yawa suka zo suka ce mun ya kamata in tsaya takarar gwamna a jam'iyyarmu, na ce shi ma na ce ba na yi. Akwai kuma jam'iyyar adawa ita ma da ta nemi in zo in tsaya takarar gwamna a jam'iyyar tasu, shi ma na ce ba na yi. Na gode, na ce ba na. Kuma zai baka mamaki da cewa tun da ma muka kafa gwamnati ba ban wani mukami ba, ba a ce mun gashi ka yi kaza ba, amma ban ji haushin kowa ba, ban damu kowa ba, hankalina kuma a kwance, babu wani abin da ya dame ni a kan wannan. Tun da na sa zuciyata a kan cewa ina so na taimaka wa jama'a, to shi taimakon jama'a ɗin nan yakan yiwu kashi-kashi. Wani lokacin ni yanzu da nake cewa ba na so, idan ino jama'a suka yi ta ihu, wannan ya ce a'a sai ka yi, wancan ya ce sai ka yi, wannan ya ce sai ka yi, to su jama'a su suke yin mutum ai.
To ai ka ce an kira ka, ka ce a'a. Ni ina ganin da su masu kallon mu da sauraro za su iya cewa da Malam Inuwa Waya ya tsaya a mai bada shawara tun da ya taɓa jarrabawa, kuma gashi yanzu jama'a har wasu ma sun nemi ya zo yi, me yasa ba za a yi ba dan ya zamana damar tana hannunka, ba shawara za ka bayar ba?
To, ni ina ganin cewa a yanzu waɗanda suka fito suna nema ɗin, ina ganin akwai waɗanda su ma suna da irin ra'ayin da nake da shi, kuma ina ganin ko dan sun yi, ko dan suna da an gani, ko dan yanzu suna yi an gani, ko an musu kyautata zaton nan gaba za su yi su gani. Ina ganin a cikin wanda suka fito neman takarar gwamna, a cikinsu akwai waɗanda ina ganin za su iya yi. In kuma sun neme mu, tunda ba ni kaɗai ba ne, ina da mutane na, ina da ƙungiya. Yanzu ma ka zo ka same ni ina cikin meeting da mutane, kuma sun nemi za su yi magana ma bayan an gama wannan. To idan sun nemi mu mu zo mu mara musu baya, Kuma mun ga za su yi abin da mu muke so ɗin, ba mu da wani matsala. Ai mu Kano ɗin muke wa, jihar muke wa.